Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa YMD Hausa TV. To kafin mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, so kar ka manta ka danna mana liking a bidiyon mu kamar haka. So bayan ka danna liking, in har baka danna subscribing a wannan channel ba, ka zo ka danna wannan alama ta subscribing kamar haka. Idan ka danna alamar subscribing, sai ku taɓa alaman ƙararrawa kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa all kamar haka, ta yadda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan muna roƙon alfarman da ku yi mana share ɗin bidiyon mu duk wani chatting da kuke WhatsApp da Facebook. Mun gode. Yanzu za mu shiga bidiyon namu kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo mai albarka. A bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda za ku yi trade a cikin Trust Wallet ɗinku, ku samu duk kalan coins ɗin da kuke so. Abin da ake so mutum ya fahimta a harkan trading shine, a lokacin da za ka yi, ka tabbatar coins ɗin da za ka yi trading ɗinsa nakan ɗin, ka tabbatar yana da daraja, ya tashi kenan, ma'ana ya yi kuɗi kenan, irin ya ƙaru, kuɗinsa ya ƙaru. Wanda kake so ka mallaka kuma za ka yi trading ne, to ka lura da shi, ka tabbatar shi wannan coins ɗin da za ka siya a lokacin bai highest ba, a lokacin irin ya sauka. Dama ka shiga ka duba ya farashin sa yake a lokacin da za ka yi trading, kuma sai ka kula yanzu ya sauka, kai kuma naka yana ya ɗaga sama, wanda kuma kake so ka mallaka ya sauka. To ta haka ne za ka yi trading ka ci riba. Ta haka ne in ka sayar da naka ka sayi wannan, ka canja naka coins ɗin da wannan coins ɗin da a lokacin ya sauka, nan ne za ka samu riba sosai a harkan abun nan cryptocurrency. To a yau za mu nuna muku yadda za ka yi mai da kamar Ethereum mai da shi Smaky ko kuma wani kalan dai coins ɗin daban a cikin Trust Wallet. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu ku sha kallo don ganin yaya mutum zai koyi wannan trading ɗin. Ina roƙon idan kuka kalli bidiyon nan ya burge ku, ku danna masa liking, sannan ku yi mana comment, ku sanar da mu cewa in kuna jin daɗin shirye-shiryen da muke gabatar muku, domin hakan shi zai ba mu ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye a ko da yaushe. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu shiga bidiyon mu don ganin yaya za a yi wannan harka trading a cikin Trust Wallet. Kai tsaye ga Trust Wallet nawa nan, yanzu sai na shiga, sai na cire key ɗin ta haka. So kamar yadda kuke gani, wannan wallet ɗin ba da ita za mu yi amfani ba. Za mu yi amfani, ina da wata wallet wanda ina da Ethereum kaɗan a cikinta, ɗan kaɗan ne hakan nan. Zan nuna muku dai yadda za ku yi insha Allah. To yanzu ga wallet ɗin nan, sai mu danna kanta haka. So idan muka danna kanta, kun ga gashi daga can sama za ku ga ina da Ethereum wanda kwata-kwata bai wuce na 200 da naira 5 ba. So idan za ka yi trading, gashi za ka zo ka taɓa wannan guri gashi nan, ko kuma ka shigo nan ka taɓa more ɗin nan, duka ɗaya ne. To amma mu yanzu za mu taɓa inda wannan ɗan alaman kifiya guda biyu gashi nan an sa trading, sai ka danna kansa. Kai tsaye yanzu ka ga muna dannawa, kun ga ya nuna min ga Smaky, ga Ethereum a sama, ga Smaky a ƙasa. To yaya zan yi? Ina da Ethereum, zan mai da shi Smaky. To shine wannan hanyar da za ka yi swapping nashi, ka mai da shi Smaky, ka mai da Ethereum Smaky. To idan kuma kana so ka mai da Smaky ya koma Ethereum, sai ka danna wannan gurin. Kun ga yanzu Smaky ya koma sama, Ethereum ya dawo ƙasa. So amma ni yanzu zan nuna muku yadda za ku mayar da Ethereum ya koma Smaky, sai mu danna wannan gurin. Kun ga Smaky, Ethereum ya koma sama, Smaky ya dawo ƙasa. Nan kun ga balance ɗin zero. So abun da za ka lura da shi ne, in kana so ka mai da kwata daga cikin Ethereum ɗinka, sai ka zo ka danna wannan guri gashi nan 25 ɗin nan, sai ka danna shi. So idan kuma 50% kana so rabin Ethereum da kake da shi ya koma Smaky, to sai ka zo ka danna inda aka sa 50% ɗin nan. To idan kuma za ka yi abun nan, za ka kwashi a ce ya fi rabi, shine ka zo ka danna 75%. Za a kwashi rabin, fiye da rabi na Ethereum ɗinka, sai a baka Smaky. In duka ne za kake so ka mai da shi, sai ka danna 100%. Yanzu zan danna 100% ku gani duka Ethereum da nake da shi akan ina so in mallaki Smaky kenan. So za ku kalla adadin abun da za a nuna za a bani, yana searching. To gashi nan sun ce za su bani 1.4442 0989. Abun da zan samu kenan na wannan Ethereum da nake shi na 200 nan. Kawai sai yanzu danna nan inda aka sa swapping ɗin nan. Da zaran ka danna nan inda aka sa swapping ɗin nan, shi kenan zai abun nan, Ethereum ɗinka zai koma Smaky. So amma ni abun da ya sa yanzu ba zan danna swapping ba saboda Ethereum shi Smaky ɗin ya tashi. Shine nake so ku kula, idan lokacin da ya tashi sai mutum ya kiyaye kar ya swapping a lokacin, don zai iya yin asara in baka san ya za ka yi ba. So yanzu kamar inda na danna wajen Ethereum ɗin nan, in kana so ka yi swapping ɗin wani kalan coins ɗin daban, ba sai lallai wannan ba. Kowane kalan coins za ka iya ka yi swapping ɗinsa. So kun ga yanzu BNB ɗin nan ina so zan iya na mai da shi USDT. Gashi nan zan shigo kamar yadda dai ka yi na Smaky da Ethereum, haka za ka yi shi. So gashi nan kuna gani. Yanzu kawai za ka iya sa amount ɗin a nan idan ba ka so ka danna irin ka mai da shi rabi ko abun nan ko kwata. Kun ga gashi nan ga abun da zan samu in na sa 03. So kun ga shi ma haka, idan dai kana so ka mai da USDT ya koma BNB, shi ma hakan za ka yi. To duka dai gashi nan, wannan shine hanyoyin da za ka bi ka yi swapping, ka yi trading a cikin Trust Wallet ɗinka ka kuma ka samu riba. A kiyaye lokacin da za a yi swapping, ka tabbatar coins ɗinka ya tashi ya yi daraja, wanda za ka siya kuma ya faɗi. Ana swapping a lokacin da coins da kake so ka yi swapping ya faɗi, wanda kuma kake so ka wanda naka coins ɗin yana da ya tashi, shi kuma wanda kake so a baka ya faɗi. To ta haka ne za ka samu coins ɗin da yawa. A nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Ni ne naku Suleiman Hassan. Na gode.